To fa, yau an waye gari duniya a hautsina take bacin da ƙasar Israel ta kai wa ƙasar Qatar hari ana zaune lafiya ƙalau. Kuma a halin yanzu ƙasar Saudi Arabia ta ce babu gudu ba ja da baya, a shirye take domin ta tura ƙasar Qatar fa sojoji su taya ta yaƙi. Wanda ba sani ba, ko in ce kamar yadda kowa ya sani fa, ana zaman zaman lafiya fa aka waye gari da cewa fa ƙasar Israel ta kai wa ƙasar Qatar hari da sunan wai suna zargin da cewa akwai sojojin Hamas da ke maƙale suna laɓa a cikin ƙasar Qatar. Wanda ya janyo cece kuce a faɗin duniya baki ɗaya, domin na farko a doka ma ta international law ba a yadda wai kana wata ƙasar ba kai hari wata ƙasar. To kowa san da cewa Israel ta saba, domin wannan ba shine karo na farko ba. A wancan karin ta kai hari ƙasar Iran, sannan a wannan karin ta ƙara kai hari ƙasar Qatar. Kamar yadda rahoto yake yawo fa, wannan harin da suka yi ƙasar Qatar fa yayi sanadiyar rayukan mutane kimanin biyar zuwa sama, yayin da wasu jaridun suka wallafa da cewa fa wannan harin da aka yi an kashe kimanin mutane guda biyar. Zargin a cikinsu akwai sojin Hamas, sannan a cikinsu kuma akwai wanda aka tabbatar da cewa fa security officer ne dan ƙasar Qatar. Manyan manyan ƙasashe irin Saudi Arabia, UAE ne, Iran ne, manyan manyan mutane daga Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasar Faransa da manyan ƙasashe fa sun zo sun yi condemning wani hari da ƙasar Iran ta kai. Wasu ma suna ganin da cewa fa kamar ƙasar America ke ɗore mata gindi. Domin na farko a halin yanzu akwai sojin ƙasar America, akwai base ɗin America a cikin ƙasar Qatar. Wanda zaman sojin America a ƙasar Qatar fa suna zaune domin su ba ƙasar Qatar kariya, amma kuma an kai ƙasar Qatar hari ba su ɗauki mataki ba, sun yi shiru. Kuma kowa ya san matakin da ƙasar America ta ɗauka lokacin da ƙasar Israel ta kai musu hari suna ɗaukar ramuwar gayya. Donald Trump sai da ya bada umarni a je a harbe wajen ƙasar Iran. Amma kuma yanzu a karo na biyu shiru kake ji. Amma dai kamar yadda aka saba, kada ku nisa da wayanku domin ina taro muku rahotanni sai zan kawo muku. Allah ya sa mu dace.